Ka yadda aka yi luwaɗi da kai, to waɗannan abubuwa guda uku na lissafa wajibi ne, wajibi ne su kasance a tare da kai. Abubuwa guda uku da suke faruwa da mutum lokacin da ake saduwa da shi ta hanyar yin luwaɗi da shi shine abu na farko shine ciwo. Za a ji maka ciwo a gurin, saboda me? Ai gurin Allah Subhanahu wata'ala ba ya halicce shi bane saboda wannan, ba saboda haka Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi ba. Shi ya wani lokaci, ko da a ce misali, ko da a ce yarinya ce aka yi mata fyaɗe, za a ga jijjini, an jijji mata ciwo da wasu abubuwa. Tunda Allah Subhanahu wata'ala bai halicci wannan gurin saboda haka ba, to dole a za a jijji wa wannan guraren, za a jijji wa asalin internal structure na dubura, za a jijji mata ciwo. The asalin internal structure din za a jijji mata ciwo. Na farko kenan. Abu na biyu shine za a yi ma introducing wasu cututtuka, tunda ai babba hanyar da ake transmission na disease shine by through sexual intercourse or homosexual. Za a yi ma introducing wasu cututtuka a cikin jikinka, tunda duk wanda ya zo zai sadu da kai, duk wanda ya zo zai yi luwaɗi da kai, za ka ga ba lokacin ya fara ba. Kuma su irin waɗannan mutanen a ƙaramin mataki ma na cututtuka, ka samu cututtuka sama da 30 a jikinsu ko 50, saboda ya je ya sadu da wannan, ya bashi, shi ma ya bashi. In yana da 10, ya ba wancan 10, shi ma ya bashi 20. Wannan shine ƙaramin cututtuka. Allah ka samu cututtuka sama da 50 a jikin duk wani ɗan luwaɗi, ba ma iya ɗan luwaɗi ba, har mazinata, har mazinata. Wannan shine abu na biyu kenan, ya sa ma cututtuka. Abu na uku shine ya ma introducing mani a jikinka, wanda kai ai ba mace bane ba. Su ovulation, su fertilization, duk waɗannan dai processes na reproduction, kai they will not take place a cikin jikinka, saboda Allah Subhanahu wataala bai halicce ka saboda wannan ba, bai halicce ka saboda wannan ba. Wannan shine abu na uku. Wannan shine abu na uku waɗanda za su faru da kai lokacin da aka sadu da kai, immediately bayan an yi wannan luwaɗi da kai. In dai kai yadda aka yi luwaɗi da kai, to waɗannan abubuwa guda uku na lissafa wajibi ne, wajibi ne su kasance a tare da kai. Wajibi ne su kasance a tare da kai, waɗannan abubuwa guda uku.